Sunana Abdulrahman Baffayola, ni daga jihar Kano nake. Kano nake duk rayuwata, nan na duka rayuwata ta karatu da kasuwanci na, kuma har yanzu mazaunin Kano ne. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun takaici ne. Kuma tun sanda aka zo aka fara wannan magana ta ƙirƙirar masarautu a Kano, a ƙara su daga yadda yake, wato masarauta guda ɗaya, tun da aka kafa wannan masarauta bayan jihadin Ɗan Fodiyo, mun san cewa wannan abun nan gaba sai ya zama matsala. Amma a wannan lokacin ba irin kira da ba mu ba da nuna wa ita wannan gwamnati lokacin ta Gwamna Ganduje akan illar yin wannan raba masarautun nan, amma aka yi kunnen uwar shegu. Ba irin rubuce-rubucen da ba mu ba, ba irin tarurruka na 'yan jarida da ba mu ba, mutane da suke cikin Kano da wajen Kano da ƙasar ma Najeriya, ba irin faɗar ra'ayinsu da ba su ba. Amma a wannan lokaci wannan gwamnati ta kafe sai ta yi wannan abu. Illar da muka hango shine cewar duk gwamnatin ta siyasa da ta zo wadda wannan abu bai mata daidai ba, to ita ma za ta sake komawa idan tana da rinjaye a cikin majalisa ta Kano, ta je ta sa 'yan majalisa a gaba, ko suna so ko ba sa so, a sa su su sake canja wannan dokar da Gwamna Ganduje ya yi, a sake kawo wani sabon tsarin wanda a ƙarshe zai taɓa martaban masarautar Kano, zai lalata sha'anin harkar masarauta ba a Kano ba kawai, a arewacin Najeriya, zai kawo rabuwar kai a cikin gidajen da suke sarautun, zai kawo rabuwar kai ga al'ummar Kano, 'yan kasuwanmu da 'yan boko da sauran malama. Duk wannan abun zai kawo fitina. Saboda haka a wannan lokacin mu mun tunanin dama za a zo wannan gabar, shi sa muka yi duk abin da muka yi. Amma a wannan lokaci gwamnati ta wannan zamani ko ta wannan lokaci bata saurari shawarwari da mutane daban-daban suka bayar ba, ba rubuce-rubucen da ba mu yi ba. Zan iya tunawa mun yi taro ƙarƙashin ƙungiya ta Renaissance Coalition wadda nake jagoranta, mun yi press conference. Amma a lokacin sai gwamnatin ta kalli cewa ma mu mun zama kamar yaran wasu, ko kuma mu 'yan adawa ne, ko sa mu aka yi, wanda kuma wannan ba buƙatar sai an sa wani, ba buƙatar sai wani ya ingiza mutum sannan zai zo ya faɗi irin illolin da wannan abu zai haifar. Yau kuma gashi mun shiga. Zan iya tunawa a wannan lokaci duk wasu traditional leaders da suke a Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, dukkansu sai da muka rubuta musu takarda. Ni na sa hannu a wannan takardun, na sa hannu a takardu sun kai wajen 70 da wani abu, wanda muka tura duka sarakunan da suke Najeriya, muna kiransu a kan cewar wannan matsalar da ake nema a haifar mana a Kano, to ba fa Kano kawai za ta tsaya ba. Saboda haka ya kamata a ji muryarsu, ya kamata kuma su yi ƙoƙari na kada wannan abu ya zo ya zama duk gwamnatin siyasa za ta iya amfani da majalisa ta tuge sarakuna ta naɗa waɗanda ta suke so. To amma a lokacin abin da ya faru ya biyo baya yanzu shine muke kallo. Saboda haka wannan ba ƙaramin ɓacin rai ba ne ba, ba ƙaramin abu ne ba na takaici a ce masarauta irin Kano da take da tarihi sama da shekara 1000, wadda Kano ita ce cibiya ko kuma ita ce alƙibla ta arewacin Najeriya, ita ake kallo. Kuma wannan harka ta masarautun nan, abin da kurum ya rage kenan wanda ya zama na cewa talaka zai iya kai kukan shi, za a iya gwamnati ta yi amfani da su ta warware matsaloli da yawa. Amma an wulaƙanta ta, an tozarta masarauta, an zubar mata da kimarta da mutuncinta.
Kuma ban yi mamaki ba, irin wannan shi ya haifar mana da duk matsalolin da muke ciki yau. Gashi nan rashin tsaro ko ina ya bazu a cikin arewacin Najeriya. Ba za ka yi tafiya daga inda ake wannan dambarwar tsakiyar Kano, idan ka tafi jihar Katsina bai kai kilomita 100 ba, za ka je ka tarar da ƙauyuka da ake kashe mutane bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba. Idan daga Kanan nan ka nufi hanyar Zamfara, abin da yake faruwa kenan. Idan daga Kanan nan ka tafi hanyar Kaduna, abin da yake faruwa kenan. Kada ma Yobe da Borno masu ji labari. To amma sai gashi an zo ga inda ake buƙatar a mayar da hankali a warwarewa al'umma matsalolin da suke damunsu, amma hankalin gwamnati ya tafi kan wasu rigingimu na babu gaira babu dalili wanda ba su al'umma suke buƙata ba. Saboda haka wannan yanayi da Kano take ciki abin takaici ne ƙwarai da gaske, kuma da mamaki a ce abin kamar daɗa ma wutar ruruwa take yi ma, babu alaman ma samun sauƙi. So abin takaici ne, ba ga mu da muka fito daga Kano ba, kamar yadda na ce, gaba ɗaya ma duk wanda yake arewacin Najeriya. To tun a lokacin, kamar yadda muka yi ta bayanin nuka, ba wai kallon shi wanda aka cire muke ba, manufa shi Sarki Sunusi kurin a matsayin shi na sarkin Kano, a'a, wato fito da abin ya zama kowa zai iya zuwa ya yi dokar ta canja, a canja koma wane ne. Mu shi muke gudu tun daga farko, tunda a wannan lokacin rigingimu ne suka taso. Shi gwamnan yana ganin Sarki Sunusi ya mishi laifi, shi yana ganin bai mishi laifi ba. To in ma Sarki Sunusi ya mishi laifi, to ai bai kamata a yi amfani da wannan damar a kuma shigo da wani abu wanda dole zai so samu wasu rai, wanda in aka zo aka samu canjin gwamnati, yanayi ya canja, irin wannan abin shi ake gudu. Saboda haka ko daidai ne ko ba daidai ba ne ba, wannan kotu ita ya kamata ta tabbatar da wannan. Amma dai mu abin da ya mana takaici, mun hango cewar za a iya zuwa a samu wannan yanayin da ake ciki yau. Abba Kabir Yusuf, His Excellency, shine gwamnan Kano. Ganduje ya yi nashi ya tafi, shi ya zo yana yin nashi. So wato kenan gobe ma idan wani ya zama sarkin Kano, shi kenan abin ya zama gwamnan Kano, sai ya duba a cikin sarakunan nan ko na Kanan ko kuma wa'yancan sarakuna da ake da su, in akwai su ma babu, ba wanda ma ya san halin da ake ciki, sai ya canja su bisa wani dalili nashi kawai na ƙashin kanshi, kowannen al'ummar da suke wato mulka suna so ko ba sa so. Cire su ko zai haddasa fitina ko ba zai haddasa fitina ba, kowa ya zo zai yi abin da ya ga dama. So wannan shine rashin daidai ɗin da yake tattare da wannan harkar ta wato canja yadda tsarin yake sama da shekara 1000. In an da an bar shi a yanda yake yau, magana ake yi ta watakila duk dambarwar za ta shafi iya magana ce ta Kano, amma yanzu ba maganar da ake ba kenan. Kuma ba na fata, amma na san cewa nan ba da daɗewa ba, in ba a isa ba sai ka ji a wasu jihohin irin waɗannan abubuwa sun bullo, saboda gashi an yi an kuma yi, yau shekara nawa da waccan, gashi mun sake faɗawa cikin wata dambarwar. To wannan abin ni a nazarin da na yi, wato ya nuna abubuwa da dama. Wani babban abin takaicin shine wato a matsayinmu na al'umma, musamman arewacin Najeriya, a ce ba mu da shugabanci. Saboda inda da shugabanci, to a irin wannan lokacin ya kamata shugabanci ya aikin shi, a samu dattawa, a samu mutane wanda suke masu faɗa a ji, a samu iyaye waɗanda suke su ne iyayen ƙasa, wanda in suka yi magana kowa ya kamata ya saurare su. To amma sai gashi yau an tashi ana cikin wannan abun, rigima daɗa ƙaruwa ma take, amma an rasa waɗansu waɗanda za su fito daga arewa, arewacin arewa musamman, Su zauna su kirawo waɗannan abubuwan da abin nan ya shafa. Dukansu mutane ne sanannu, ba ɓoyayyu ba. Kuma nan ba da daɗewa ba dukansu kowa ya fito yana neman goyon baya wurin jama'a. Sun je gidajen sarakuna, sun je gidajen dagacai, har masu unguwanni ma, neman goyon baya na a zaɓi jam'iyyar wannan ko jam'iyyar waccan. Amma sai gashi yanzu an rasa wanda za su fito su zo su zaunar da waɗanda abin nan yake hannunsu don a samu daidaito, don kada a zubar da jinin mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, don kana karanta shiga wani hali da za a zo a hana mutane sana'o'insu da kasuwancinsu da rayuwarsu. Kowa ya yi shiru, ya zuba ido, saboda haka yana kallon abin babu ruwan shi. Ko wasu sai su ce magana tana kotu. To magana tana kotu, waye bai san halin da kotunan Najeriya take ciki ba? Kuma ai gashi irin maganar da ake, kowa yana da court order. Su wannan sun kawo court order, sun ce an dakatar da gwamnatin Kano, amma gwamnatin Kano ta yi ita da majalisa. Yanzu an dawo an sake kawo ta court order ta je ta fitar da shi Alhaji Aminu Bayero daga gidan sarki na Nasarawa, amma kama shi a arresting ɗin shi. Manufa ya zama ma wato wani ya ba da wani razani ne ga tsaron jihar Kano. To wannan abubuwa duk ina za su kai mu? Gashi an sake kawo wata court order din. Saboda haka kotunan nan kurum shiga ake kawai a fito da takarda wadda ta sha bamban da abin da wata kotun ta bayar. Saboda haka ba abin da abin ya haifar in ban da ma saka al'umma ma cikin wani sabon rudani. Kuma ina ganin ba magana ba ce ta amma bari ana maganar wai court order, court order. Da takaici, kamar yadda na ce, a matsayi irin na masarautar Kano da duk mutanen da muke da su a arewacin Najeriya, a nan nake so na yi amfani da wannan dama na kira ga waɗansu ɗaiɗaiku da kuma waɗanda nake ganin cewar na yi ji matuƙar mamaki da har wannan abin ya kai yadda yake yanzu, a ce ba mu ji sun yi ƙoƙari ko wani yunƙuri na yadda za a warware wannan matsalar ba. Na farko akwai su gwamnoninmu na arewa, inda harka ce ta raba kuɗi ko wani abubuwa da za su karɓo a wajen gwamnatin tarayya, za ka gansu sun zaƙe sun tafi fadar shugaban ƙasa, ko kuma sun tafi Kaduna, ko sun tafi nan mitin, wanda baya ba da wani sakamako, baya da wani amfani ga kan al'ummar da suke mulka. Amma yau gashi tun Juma'a, Asabar ake ta wannan dambarwa, amma dukansu sun yi shiru kamar ma ba san me ake ba. Kuma gobe za su dawo suna zazzarewa mutane ido, suna cewa su su ne shugabannin arewa. Ta ina suka zama shugabannin arewa idan ana wannan rigimar a Kano babu cikinsu wanda ya taso ya zo yanda za a yayyafa wannan wutar ruwa? Akwai manyan mutane waɗanda suke tsofaffin shugabannin ƙasa wanda suka fito daga arewacin Najeriya, kama daga kan General Babangida, General Abdulsalam Abubakar da shi kanshi General Buhari, wanda dukkansu na yi mamaki a ce duk ba wanda ya wani yunkuri muka ji ko muka gani na yadda za a shawo kan wannan matsalar. In ka dawo kan sarakunan, akwai shi mai martaba wato Sultan of Sokoto, wanda shi karan kanshi za ka iya cewa ɗan Kano ne ta wani fannin, domin ko ba komai alaƙar shi da Kano, in ka ɗauke masa Sokoton watakila da take mahaifar shi, to ba inda za ka kuma ajiye shi in ba a Kano ba. Da Sultan da su Shehun Borno, mai girma Shehun Borno, mai martaba Sarkin Katsina, mai martaba Sarkin Zazzau, mai martaba Sarkin Gombe, duka a ce wannan abin yana faruwa amma sun zauna sun yi shiru, ko kuma a ce magana tana kotu. To magana tana kotu, ga irin kotunan da muke da su, kowa yana da court order. Magana ake ta court order ba ɗaya ba, ba biyu ba. Can ka ji ana magana ma signature in shi alkalin ma da ya ba da court order ta farko ma, ana ma zargin cewa ba signature shi ba ce. To wannan za a tsaya ana jira a ce rigima ta cikin gida ba za a iya warware ta ba a gida, sai an fito kan titi har an tafi magana wani kotu? Yaushe kotu za ta zauna ta warware irin wannan matsalar?
Ya kawo mana rabuwar kai. Shi gidan daban kan shi ga baki ɗaya an samu matsala, an samu faraka, kamar wani abu wanda kurum dama jira ake a samu wata dama irin wannan a amfani da ita don a raba kan mutane. Saboda haka ni ina ganin wayannan mutane da na lissafa wasu daga cikinsu, su ya kamata su san cewar a matsayinsu na shugabanni, na jagororin al'umma, wanda muna kallon suna da kima da daraja da kuma gogewar da suke da ita ta kai cewar ta wuce cewar ma har a wajen ƙasar nan suna iya zuwa a sa su wani aiki da yake kama da irin wayannan matsalolin kuma su samar da mafitar wannan abin. Amma yau gashi a ce rigima a cikin gidansu, amma kuma sun zauna suna kallo. Ban sani ba ko daga ina ake tunanin wato warakar za ta zo, ko wasu ne za su zo su kawo mana canji a cikin al'amarin. Wannan abu abin takaici ne. Shi kanshi gwamnan Kano, in ka duba yanzu, kamar yadda muke ta gani a kafafen yada labarai, ya bar aikin shi na gwamna, ya koma gidan sarki ya zauna da shi da mataimakin shi da 'yan majalisa da speaker din. Can kuma an ja daga, an kawo police, an kawo DSS, an kawo sojoji da bindigogi, su da ya kamata a tura su je su tsare rayuka da dukiya al'umma, an kawo su an jibge su, suna nan suna gadin shi kuma Alhaji Aminu. Can kuma da gwamna da makarraban shi sun tafi suna tare da shi Sarki Sunusi Lamido Sunusi. To aikin mutanen Kano da suka zaɓe shi zai yi, ko shi zai jinginar sama da mutum miliyan 20 a zo a zauna a ta zama a ofishin gidan gwamnati ya dawo fadar sarki, nan kuma an ɗebi jami'an tsaro an je an zuba, ba a bar su sun tafi inda ake da buƙatar su ba? To wannan ina alheri a cikin wannan abu? Saboda haka gaskiya wannan abun abin takaici ne. Kuma in dai wannan shine abin da demokradiyya a fahimtar wasu take kawowa, to wannan raba kan al'umma ne, kawo fitintunu ne wanda za su haddasa mana fitintunun da suka fi waɗanda muke ciki. To ita gwamnatin tarayya ita ma ta shigo ciki, gaskiya ne, tunda na gani shi mataimakin gwamna ya yi magana cewa suna da labarin cewa ofis ɗin shi National Security Advisor suka sa aka yi wasu abubuwan wanda ya fito ya karyata, wadda har ta kai ga shi deputy gwamna ya janye wannan magana da yi. To amma ni ina ganin abun kunya ne a ce shi National Security Advisor, matsayin shi na ɗan arewa daga Adamawa, ɗaya daga cikin daular Usmaniya, a ce ana samun wannan matsalar a wata daular ta Usmaniya, amma abin da kawai muka ji ya fito ya ce shine wannan magana da aka yi mishi ƙage ne, kuma in ba a janye ta ba zai kai ƙara. To wannan ba magana ba ce ba da za ta iya wato haifar da rashin tsaro a ƙasa? Kuma aikin shi ai magana ce ta ya ba wa shugaban ƙasa shawara akan dukkan wasu abubuwa da za su iya haifar da rashin tsaro. Saboda haka iya abin da zai ce shine shi ba shi ya kaza ba. To ina wannan maganar? Me matsayin shi, shi a matsayin shi na National Security Advisor, wace shawara ya ba da shugaban ƙasa akan yadda za a warware wannan matsalar ta Kano? Wane mutane ya nema manya daga Kano da arewa yadda za a zauna a kalli wannan matsala a matsayin matsala ta cikin gida, a warware ta, a bashi shawarwarin da zai iya ɗauka ya je magana da shugaban ƙasan har a samu waraka wannan abu? Saboda haka shi ma kawai ya fito ne ya ce ba shi ya kaza ba, ba shi ya kaza ba. To ina maganar meye in ba shi ya yi wa'ancan abubuwa ba? Mun ji kamar yadda shi mataimakin gwamnan Kano ya janye. To meye matsayin ofishin National Security Advisor akan wannan rigimar da take faruwa a Kano? Wannan ai abin kunya ne, yana ɗan arewa daga Adamawa a ce ana wannan dambarwa a Kano, amma kawai abin da ya fito ya ce shine deputy gwamna na Kano ya masa ƙage. To in deputy gwamna na Kano ya masa ƙage ya janye, to akwai mutane miliyoyi waɗanda suke sauraron su ji a matsayinsa na National Security Advisor Me yayi akan wannan fitinar da ta taso mana a Kano? Shi muke so mu ji, ba zancen wani abu da aka faɗa ya ce ya yi ko bai yi ba. Mafita ake nema, ina mafita take daga wurinsa? To in ma ba sa bakinsu ba, to su ma su jira, za ta zo kansu kenan. Ina tabbatar maka idan abu ya faru da ɗaya daga cikinsu irin wannan, aka ɗauko hanyar lalata da rusa kuma darajar da masarauta take da ita, ba abin da suka yi a kai, to su ma wata rana duk wanda a cikinsu ta zo kanshi, su ma ragowa kenan, kowa zai naɗe hannun shi ya zama ɗan kallo. Saboda haka ko me zai faru ya faru, tunda ba a kan wa'annan wasu mutanen yake faruwa ba. Kuma abin da za ka duba shine, ai suna da ƙungiyarsu a matsayinsu na sarakuna na Arewa. Saboda haka ƙungiyar ba ta dama warware matsaloli ba ne ba, ko kuma samo wa al'umma mafita da samo wa jama'ar da suke ƙarƙashinsu wato sauƙi a kan yadda za a iya tafiyar da rayuwa. Amma irin wannan abu ya zo ya faru, a ce dukkansu, mai martaba Sultan ba mu ji ya ce komai ba, Sarkin Katsina ba mu ji ya ce komai ba, Sarkin Zazzau ba mu ji ya ce komai ba, Sarkin Gombe bai ce komai ba. Shikenan kurum, saboda ba a Gombe ba ne ko ba a Katsina ba ne ko kuma ba a Zazzau ba ne, shikenan kawai sun zuba idonsu suna kallo. Wannan gaskiya bai yi daidai ba. Kuma duk yadda za su kalli abin ta cewar ko magana tana kotu ko wani abu makamancin haka, to ni a tunanina shine kafin rigimar nan ta daɗa fantsama ta wuce yadda take, ya kamata su kirawo taro na gaggawa, su zauna a tsakaninsu, su tunkari shi National Security Advisor, su zauna da shi a ga yadda za a warware wannan matsalar da take a Kano. Wannan abun kunya ne kuma abun takaici ne, kuma al'umma Arewa ba abin da suke da buƙata ba kenan. Wannan raba kan al'umma ne kuma da ɗauke hankalin gwamnati da jami'o'in gwamnati a kan su je su gabatarwa da al'umma abubuwan da suke da buƙata a kai. To, idan waɗannan mutane da ita kanta gwamnati da ta tarayyar da ta jiha suka kasa ba da mafita akan wannan al'amari, to ba na fata, amma ni ina hango cewar idan ba a yi sa'a ba, wannan rigimar ko ba ta zama abin da zai haifar mana da wata rigima a ƙasar nan ba, to gobe za a yi amfani da wannan abin da ya faru, because abin da yake daɗa nuna a fili shine al'umma za su daɗa fahimtar cewa shugabanni da zaɓaɓɓun da naɗaɗɗun kowa buƙatar kanshi ce kurum a gaban shi. Saboda haka ana nuna musu kenan su ma su yi ta kansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wato an daɗa nuna cewa kotuna ba sa iya gabatar da aikinsu yadda ya kamata. Kowa zai iya zuwa ya samo kowace irin court order a wannan kotun, wani ya samo a wata kotun. To ita kanta dokar wadda ita ta kafa kowa ko kuma kowa zamanta yake yi, ana mata karan tsayen da su ma al'umma za su ga, to in sun karya dokar su ma bai kamata kuma a ce za a tsawatar musu ba. Abu na uku na ƙarshe shine, kamar yadda na faɗa, yana daɗa nuna cewar Arewa ta shiga wani irin hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma su waɗannan mutanen da wasu da ban kira sunansu ba da ire-irensu ɗin, a gabansu, ƙarƙashin jagorancinsu, ƙarƙashin shugabancinsu, Arewa ta shiga cikin irin wannan hali. Saboda haka tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba.